نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yawa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 21 ga watan 6 a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, da kuma shine yammaci na 7 ga watan 8 shekara ta 2004 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin, wanda muka samu dogon hutu na kusan shekaru 2. Darasi da na yi na ƙarshe a nan gurin mun yi shi ne a ranar 6 ga watan 3 Rabi'ul Awwal a shekara ta 1423. Kaga kenan har mun tsora a kan shekara ta. Bayan na dakata saboda waɗansu uzurruka, Malam Nasir ya ci gaba. Shi ma ya yi wani adadi, waɗansu uzurruka suka hana shi zuwa. Ban san a daidai ina ya tsaya ba, amma ni na san a ina na tsaya a wancan lokaci. Da haka a nan gurin muna da zaɓi guda biyu, ko dai mu ɗora inda shi ya tsaya, wannan idan har an ci sa'a dukkan ƙasar ɗin da suke daga farkon ƙasar zuwa inda ya tsaya a kusa na bidiyo da audio gaba ɗaya.
Gaskiya babu. Babu a ranar. A ranar da Muhammad ya yi.
Na da yanzu ittifaki muke so ne, ko dai mu tsaya daga can ko mu tashi daga yadda na tsaya. Domin a ƙashin gaskiya bukatun ci gaba da wannan darasi duk da akwai su a nan Kano da yawan gaske, amma wallahi waɗanda suke daga wajen Kano su suka fi yawa, su ma suka fi caccaka ta a kai, suka ce suna bin kasatin tun daga farko har zuwa inda aka tsaya. Saboda haka
Alamar ma
inda na tsaya ne, mun tsaya a ƙarshen babin da yake magana akan falalar menene? A ba al-hubbu fillahi ne ba. Na'am, haka ne. Babu fadlil hubbi fillahi wal hadd alayhi wa ilaj ar-rajuli man yuhibbuhu annahu yuhibbuhu wa ma za yaqulu lahu idza a'lamahu. Wannan shine babu na ƙarshe da muka karanta, wanda muka karanta hadisin ƙarshe a cikin sa, hadisin Anas bin Malik, anna rajulan kana inda an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam famarra bihi rajulun faqala ya rasul Allah inni la uhibbu hadha, فقال له النبي صلى الله عليه وآله وسلم أعلمته؟ أعلمته؟ قال لا. قال أعلمه. فلحقه فقال إني أحبك في الله، فقال أحبك الله الذي أحببتني له. حديث أبو داود. Wannan shine ƙarshen abin da muka karanta a wancan lokaci, kuma shine ƙarshen darasi na 55. Yau za mu tashi farkon darasi kenan na 56. Babu alamati hubbillahi ta'ala lil abd wal hasi ala taqalluq biha was sa'i fi tahsiliha. Wato darasi na 56 kenan. Babu alamati hubbillahi ta'ala lil abd. In za ku magana ai sai ku a hankali, kuma ya magana da lokacin sa hankali in bai ba ku gare. Babu alamati hubbillahi ta'ala lil abdi wal hasi ala taqalluq biha was sa'i fi tahsiliha. Wato wannan babu za mu tashi a kansa yana magana ne dangane da alamomin son Allah game da bawa. Idan bawa yayi da'awar cewa ina son Allah, wani alamomi za a gani a tattare da shi wanda suke gaskata da'awarsa, waɗanda kuma idan an rasa su za a ɗauka da'awar nan da yayi ƙarya ce. Wal hasi ala takhalluq biha. Sannan babin zai karantar wajen zaburaswa dangane da ƙoƙarin ɗabi'antuwa da wannan sifa ta san Allah. Mutum ya zama mai san Allah, ya koya wa kansa san haka, wasa'i fi tahsiliha, da yin aiki tukuru wajen ƙoƙarin tabbatar da sifar son Allah.
قال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Ayar farko a cikin wannan babi tana cikin Ali Imran. Allah madaukakin sarki ce: kul, ka ce da su, in kuntum tuhibbuna Allah, in har kun kasance kuna son Allah da gaske, fattabi'uni, to ku yi mun biyayya. Idan kun yi mun biyayya ɗin nan, yuhibbukum Allah, Ubangiji ta'ala zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan Ubangiji zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Ubangiji mai gafara ne sannan ko mai jin kai. Wannan aya da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce ta sauka ne domin mayar da martani ga Yahudu da Nasara, saboda su ne suka yi da'awar su masoya Allah ne, doriya akan da'awar su ƴaƴan Allah ne. Wa qalat yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yahudu da Nasara suka ce mu ƴaƴan Allah ne sannan mu masoya Allah ne. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, inda gaske ne kuna son Allah, alamar kuna son shi din shine ku yi biyayya ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda a magance da a aikace ayyukansu da maganganunsu duk sun saba manzon Allah, sawa'un su Kirista ko kuma su Yahudu. Kaga a nan da'awar suna son Allah ba gaske ba ne, don inda da gaske ne suna son Allah da sun yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ƙarƙashin wannan aya mun samu ɗaya daga cikin alamomin son Allah shine a ga mutum yana mai yana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyayya gare shi a cikin abin da ya shafi itikadi, kudurin zuci. Biyayya ga manzon Allah cikin abin da ya shafi ayyuka na gabbai. Biyayya ga manzon Allah cikin abin da ya shafi maganganu. Biyayya gare shi cikin halaye da ɗabi'u. Biyayya gare shi cikin hukunce-hukuncen da ya zartas. Biyayya cikin wajibai, biyayya cikin abin da ya shafi mustahabbai. Biyayya cikin abin da ake kira usulul dini, shika-shikan addini, wato a aqida kenan. Biyayya akan furu'ud din, wato abin da ake kira rassan addini. Cikin komai a ga mutum yana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce babbar alama daga cikin alamomin da ke nuna mutum yana san Allah. Dukkan wanda ya da'awar san Allah matuƙar ba haka ya zama ba, to wannan da'awa ta zama ba gaskiya. Sannan idan mutane sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da za su samu na sakamako shine abin da aya ta ce, yuhibbukum Allah, sai ku Allah ya kaunace ku. Wato bin manzon Allah na gadarwa da bawa Allah ya so shi. Abu na biyu, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku dhunubanku. Ma'ana biyayya ga manzon Allah ita kuma tasirin ta kenan a cikin rayuwa. Za ta biyayya za ta gadarwa da mutum Allah ya so shi, sannan za ta gadarwa mutum ya gafarta muku dhunubanku. Wallahu ghafurur rahim. Ubangiji ta'ala mai gafara ne sannan kuma mai jin kai. Aya ta gaba kuwa tana cikin ayoyin suratul Ma'ida. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dini, ya waɗanda suka yi imani cikin ku dukkan wanda ya ridda ya bar addininsa, fa sawfa ya'ti Allahu bi qawm, to da sannan Ubangiji ta'ala zai zo da waɗansu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbuna, waɗanda suke son Allah kuma Allah yake son su, adillatin 'alal mu'minin, masu kaskantar da kai ne su ga mummunai, ba sa nuna mummunai girman kai, ba sa nuna wa mummunai dagawa, a'izzatin 'alal kafirin, masu nuna ji da isa ne game da kafirai, wato ba sa sassautawa kafirai ta hanyar su kaskanta a gaban kafiri, a'a suna nawa kafiri izza da buwaya, suna takama da imanin da Allah ya arzuta su. Mujahidun fi sabilillah, wa mutane ne masu yin jihadi don yaɗa kalmar Allah. Jihadi don yaɗa kalmar Allah da dukkan abin da ake yi jihadi, sawa'un jihadi da rai ko jihadi da duki ko jihadi da harshe. Tunda inda duk Allah ya magana jihadi galibi yakan ambaci jihadi da dukiya da kuma jihadi da gangan. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Sannan manzo Allah kuma ya ƙara jihadi da harshe.
Jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum, wato ku yaƙi kafirai wato ta hanyar dukiyoyinku da kayukanku sannan kuma da harsunanku, wato mayar da martani a gare su idan sun faɗi wata magana da bata dace ba game da musulmi, walwale shubha da za su kawo don rikita kwakwalan masu raunin imani ko masu jahilci, su kawo wani suka da za su soki musulunci don su sa a guje masa. To jihadi da harshe a nan gurin shine kowa yadda kan ƴan uwanku musulmai game da sukan da kuka yi, ku nuna fuskar kasawar sukan nasu da cancantar musulunci a matsayin na addinin da ya kamata dukkan bashariya ta riko da shi, dukkan bil'adama a banka. Ga kun yaƙi da su kuma gurmaya da su da harsunan ku. Yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi dan yaɗa kalmar Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi wajen yaɗa kalmar Allah a banka. Ubangiji ce zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan falala ta Ubangiji wanda yake bayar da ita ga wanda yake. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji mai yalwa ne sannan kuma masani. To wannan aya ita ma ta bayyana ɗaya daga cikin alamomi na san Allah. Daga cikin alamomin san Allah, mutum zai zama mai kaskantar da kai ga ƴan uwansa mummune, mai tawazu wajen rayuwarsa da mummune. Ko da ko akwai abin da ya bambanta shi da su na ilimi ko dukiya ko mulki ko mukami ko matsayi ko kyan halitta ko koshin lafiya ko dukkan wani abin da wani ke ɗara wani da shi a duniya. Ya ɗara mummune da ɗaya daga cikin waɗannan al'amura ko dukansu, amma tare da haka yana kaskantar da kai a gare su, baya jin cewa shi ya fi su. To wannan alama ce ta mutum yana son Allah. Na biyu, nuna wa kafiri wato isa, ta yadda ba ka nuna kaskanci a gaban kafiri, ba ka nuna kai wulakantacce ne a wajensa, kana nuna kai mai izza ne, kai mai buwaya ne, kai mai ɗaukaka ne. Tunda Allah ya ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi wal mu'minin walakin al-munafiqina la ya'lamun. Ma'ana izza da buwaya ta tabbata ga Allah, kamar yadda izza take tabbata ga manzon Allah, kamar yadda izza kuma take tabbata ga mummunai. To kai kana ganin cewa imanin ka ɗin nan shine izzarka, dan haka babu yadda za a yi kaskanta a gaban wani kafiri ko me ko yake mallake da shi a duniyar. To wannan ita ma alama ce ta mutum yana son Allah. Sannan kuma alama ta gaba, al-jihadu fi sabilillah, yujahiduna fi sabilillah, wato yada kalmar Allah, sawa'un da dukiya ko da kai ko kuma da harshe, kamar yadda muka yi bayani a baya. A samu cewa a cikin dukkan yunkurin ka shine yaya za a yi addinin musulunci ya zuwa banka. In ko ya riga ya yaɗu, jama'a sun yi riko da shi, yaya za a yi su fahimce shi kamar yadda Allah ya saukar da shi, ba a gurɓace da bidiyoyi da shirka ba. Kakan yi yunkurin hakan ta tabbata ta hanyar dukiyarka, ta hanyar iliminka, ta hanyar harshenka, ta hanyar gangan jikinka. To wannan alama ce ta mutum yana son Allah. Amma duk mutumin da bai dawo ba ko musulunci ya ci gaba ko ya ci baya ko ya samu nasara ko ya samu tangarɗa, musulmai ko su samu izza ko su samu kaskanci, shi duk bai damu ba. Kawai abin da ya damu da shi duniyarsa, wannan baya san Allah kenan, baya san manzon Allah. San Allah bai tasiri a cikin zuciyarsa, domin in san Allah ya tasiri a cikin zuciyar mutum, hankalinsa baya kwantawa yana ganin musulmi suna cikin rauni har sai lokacin da suka samu ɗaukaka da izza. Hankalinsa baya kwantawa yana ganin musulunci na samun ci baya har sai lokacin da musulunci ke samun ci gaba. Wannan shine alamar mutum yana san Allah. Sawa'un mutum malami ne na addini ko ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne ko ma wane ne, makiyayi ko manomi, in dai mutum musulmi ne, mace ne ko namiji, ya kamata ya zama haka. Yujahidu fi sabilillah. Alama ta uku cikin alama ta gaba da aya ta faɗa cikin alamomin san Allah shine adamul khawfi, adamu khawfi ahadin billahi subhanahu wa ta'ala, rashin jin tsoron kowa in dai a tafarkin Allah ne, baka jin tsoron kowa. Abinda duk za a ce maka a ce maka, wannan baya da ku maka maka. Zargi da duk sukan da za a maka sakamakon riko da addini a yi maka, wannan baya da ku maka maka. A ce maka dan ta'adda, a ce ma dan tada da tsaye, a ce ma dan tsananin kishin addini, duk abin da za a faɗa maka, zargin mai zargi baya da ku maka. Kai dai kana yin aiki ne don neman yardan Allah, dan ka tsira daga wuta ka samu rabota da shiga cikin aljanna. Wannan alamomi kenan sa Allah, kamar yadda muka fahimce su cikin waɗannan alamomi. Kowa sai yi ƙoƙarin ɗora waɗannan alamomi a karan kansa, haka ne ko ba haka ne? Ina ne ya samu kamala, ina ne kuma ya samu ci baya, ina ne ya samu tasgaro, dan ya samu kamala ta bani adam. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna Allah ta'ala qala man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb.
وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني أعطيته، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi.
Amin.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allah ta'ala qala, Allah madaukakin sarki ya, wato hadisi ne Kudus, ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Dukkan wanda yayi gaba da waliyina faqad azantuhu bil harb, to hakika na shelanta masa yaki. Dukkan wanda yayi gaba da waliyina, hakika na shelanta masa yaki. Lafazin alwaliyu daga kalmar alwaliyu ne a cikin larabci, da yawa wawun fataha da kuma iskanin lam, alwaliyu, wanda alwaliyu daga cikin ma'anoninsa alqurbu, wato kusanci, ko kuma alhubbu, so, ƙauna. Da haka lokacin da aka ce mutum alwali, in mun ce kalmar daga alwaliyu take, to ana nufin alqarib ko ana nufin almuhibbu. Idan an ce waliyullah, ana nufin alqaribu min Allah ta'ala, alladhi yataqarrabu ila Allah ta'ala bil awamir. An gane ku? Ko almuhibbu lillah, alladhi yuhibbu Allah ta'ala. Wa hadhihi almuhabba tatahaqqaqu bi mutaba'atihi li nabiyyi huda wa nabiyina Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga kenan kalmar alwaliyu kenan daga ko dai a ce mai kusanta, makusanci, makusancin Allah ko shine mai bin dokokinsa, mai hannuwa daga hannunsa, ko mu ce daga so ne, masoyin Allah, ma'ana wanda yake son Allah. To kuma alamar wanda yake son Allah shine wanda yake biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda aka samu yana kusantar Allah ta hanyar bin dokokin Allah, to ya zama waliyin Allah. Haka dukkan wanda aka samu yana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to shi ma wannan ya zama waliyin Allah. Waɗansu malaman suka ce a'a, kalmar alwaliyu daga almuwalatu, wanda almuwalatu ita ma dai ba ta da nasa da alhubbu, wato diddul mu'ada, kishiyar gaba. Idan an ce almuwalat kishiyar gaba, to me kishiyar gaba? So. Har yanzu dai mutumin da yake son Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ce man adali waliyan, dukkan wanda yayi gaba da waliyina, daga wani wali ɗaya cikin waliyaina, ai waliyan min awliya'i, ko da waliyi ɗaya ne cikin waliyai mutum ya adawa da shi, faqad azantuhu bil harb, to hakika na riga na shelanta masa yaki, ma'ana yaki ne tsakanin ni. Malamai suka ce wannan ita ce aqsa daraja na at-takhwif, wato ɗaya daga cikin ƙololuwar daraja na tsorata ɗan adam da firgita shi kenan. Domin ko da wani sarki ne mai kasaitaccen mulki ko wani shugaba mai kasaitaccen mulki ya shelanta cewa ina faɗa tsakanina da wani, ai wani yana cikin tashin hankali. To ballantana Ubangiji subhanahu wata'ala, mamallakin kowa, mamallakin komai, mai sama mai ƙasa, ya ce ya shelanta yana yaƙi da shi, kaga akwai firgitaswa da razanarwa. An gane ku? Sai kuma Ubangiji ta dace wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayhi mimma aftaratu alayhi. Bawana bai taɓa kusanta zuwa gare ni ba da wani abu mafi ƙaunatuwa a wurina mimma aftaratu alayhi, sama da abin da na farlanta masa. Ma'ana idan bawa yana so ya samu kusancin Ubangiji, babu abin da zai kusanta shi da Allah ɗin sama da ayyukan da suke na wajibi. Sallah guda biyar a yini wajibi, sallar juma'a a mako wajibi, zakka wajibi, azumi, da'a ga mahaifa duk wajibi ne. Aikata wajibai su ne mafiya girman abin da ke kusanta mutum zuwa ga Allah ba, kuma su suke jawo mutum san Allah. Sai kuma ya ce wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawa na ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni ta hanyar nafiloli har sai na so shi. Fa idza ahbabtuhu, idan ku har na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, Zan kasance jinsa da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, da ganinsa da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtisu biha, da hannunsa da yake amfani da shi wajen bayarwa ko karɓa, wa rijlahu allati yamshi biha, da kafarsa da yake takawa da ita yake tafiya. Wa in sa'alani a'ti, in har ya roke ni zan ba shi abin da ya roka. Wa in ista'azani law idanna, in har ya nemi tsari na da kariya ta, to lalle zan ba shi tsari da kariya. Kaga wannan hadisi yana tabbatar mana abin da ke jawo mutum ƙaunar Allah, shine aikata farillai haɗe da mustahabbai ko annawa. Domin ba abin da bawa zai aikata wanda Allah ya fi so sama da ya aikata mai farilla. Sannan ko ba zai fice ba doriya akan farilla in yana yin nafilfili face sai Allah ya sa shi cikin masoyansa. To kaga dukkan mutumin da yake aikata farilla sannan kuma ya hada da nafilfili, wannan ko shakka babu yana cikin waliyan Allah. Dan birni ne ko kuma dan ƙauye ne, mace ce ko namiji ne. Irin wannan shine wanda aka sanar a farkon hadisin man adali waliyyi. Idan har kai adawa da shi to Allah ya shelanta zai yake. Duk mutumin da yake kiyaye wajibai baya sakaci da su, yake kwaɗaituwa wajen yin nafili gwargwadon ikonsa, to wanda yana cikin waliyan Allah. Kaga nan gurin wato kalmar waliyya ce kalma ce mai faɗin gaske. Ba a tattare ta kan waɗansu mutane sanannu a ce su ne waliyai, sauran wanda ba su ba kuma sun zama gama garin mutane waɗanda su ba waliyai ba. Domin idan mun ɗauka kalmar alwaliyu daga alwaliyu ne bi ma'anar qurb, makusancin Allah, ko daga almuwalatu ne bi ma'ana almahabba, wato mai son Allah, to dan Allah wani mummuni ne zai zo a cikin baya san Allah? Ma'ana dukkan mai son Allah ya zama mai kenan waliyin Allah. Matukar wannan soyayya din ta zama ta gaske. To ko me zai gaskata mana soyayyar cewa ta gaske ce? Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sannan banda biyayya ga manzon Allah, ko da ke wannan kalma ce mai faɗi, haka cikin rassanta menene zai nuna mana cewa eh wane yana san Allah? Kaskantar da kai, kaskantar da kai ga mu'mini. Dai abin da aya ta karanta mana a baya, kaskantar da kai ga mu'mini. Sannan kuma abu na gaba da mai wato nunawa kafirai ji da ita. Sannan kuma da mai aljihad fi sabilillah. Sannan kuma da mai adamul khawf fi sabilillah, wato mutum baya jin tsoron zargin mai zargi wajen bin tafarkin Allah. Sannan kuma da mai aikata farillai hada da mai nafil. Shikenan wali ta kakar da ta tabbata da dukkan wanda ya aikata wannan, sawa mutum ko namiji, malami ko ba malami. Ba sharadi ba ne sai mutum ya zama malami ko wani babban shehi, ba sharadi ba ne sai mutum ya zama dan birni ko da mutumin kauye. Ina fata mun fahimta. Kaga a nan gurin idan muka ɗauka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su waliyan Allah, to amma matakin su na ilimi ne. Cikin su akwai wanda suka haddace Qur'ani har manzon Allah ya musu jira da mahaddata ne, masana ne, a je a koya a wurin su. Akwai wanda su haddace ko rabi, kuma suna nan sahabbai ne, suna da falala, kuma dukkan su waliyan Allah. Walitakar wato abin da take nufi iltizam, wato cikakken commitment wajen bin Allah da manzon Allah. Dan wani zai iya haddace nassoshi na Alqur'ani ko hadisi, amma ba ya iya tabbata su a cikin rayuwarsa, ba ya iya aiwatar da su. Kaga nan za a samu rauni cikin walitakar. Ga wani kason da ya haddace na Alqur'ani ko hadisi baya da yawa, amma yana da kwazo wajen yi wa Allah da'a, yana da kwazo wajen yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Kaga yana da kaso mai tsoka na wali. Da haka dai a nan gurin wannan hadisi ya nuna mana abin da ya shafi babin mu, wato ɗaya daga cikin alamomin san Allah aikata farillai hada da mai na. Sannan kuma ya nuna mana lallai in har mutum ya zanto yana da wannan matsayi na waliyin Allah mai san Allah, to idan ka zo za ka yi gaba da shi akwai haɗarin gaba da shi, domin nan take ba da shi kake ba, da wa kake? Da Allah madaukakin sarki. Dan Allah ya shelanta yake a gare ka, kuma ga da azan ku bi. Sai gabar cikin hadisin da Allah madaukakin sarki ya ce idan har ya kasance yana aikata nafilfili to zan so shi. Fa idza ahbabtuhu, in ko na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Wato zan kasance Jinsa da yake ji da shi, ganinsa da yake kallo da shi, hannunsa da yake bayarwa ko karɓa da shi, zan kasance kuma kafarsa da yake takawa. To ta yaya Allah zai zama jinka, ganinka, hannunka, kafarka? Sannan sai malamai suka yi fasara iri. Waɗansu malaman suka ce abin da wannan ke nufi, Ubangiji ta'ala zai kiyaye jinsa da ganinsa da hannunsa da kafarsa. Waɗannan gabbai za su samu tsaro na musamman daga Allah madaukakin a sakamakon wancan abu da yayi na aikata farillai tare kuma da mai kwadaituwa wajen aikata nafi. Allah zai ba shi tsaro game da jinsa, ganinsa, hannunsa, kafarsa. To a cikin jikin dan adam kuma waɗannan gabbai ne mafiya muhimmanci ko masu muhimmanci, waɗanda idan aka tsarewa mutum su ko suka babu an ba shi cikakken tsaro. Waɗansu malamai kuma suka fassara da cewa a'a, abin da wannan ke nufi, ma'ana Ubangiji ta'ala zai yi wa bawa gamdakatar ta yadda ba zai aiwatar da waɗannan gabbai ba sai wajen biyayya ga Allah. Ganinsa ba zai kalli wani abu na haram ba cikin abin da Allah ya haramta sai mai wanda Allah ya izini a gani. Jinsa ba zai saurari wani abu ba wanda Allah ya haramta masa saurare sai abin da Allah ya izini a saurara. Ba zai amfani da hannunsa ba wajen bayarwa ko karɓa, ya bayar da haram ko ya karɓi haram, ya bayar da abin da Allah bai ce ba ko karɓa abin da Allah bai ce ba. Kafarsa ba zai taka da ita ba ya je wurin da yake sabawa Allah za a yi ko saba manzon Allah za a yi, sai wurin da Allah ya yi izini a yi. Wato tawfiki ne Allah zai baiwa mutum ta yadda zai aiwatar da waɗannan gabbai cikin abin da yake neman yadda Allah. Wannan ma'ana ta biyu galibin malamai sun fi faɗarta sama da wancan ma'ana ta farko. Amma kowace a karan kanta za mu ga cewa mai kyau ce. Amma wannan ma'ana ta biyu cewa tawfiki ce, ko shakka babu ma'ana ce mai kyau, za ta iya shiga ƙarƙashin waɗansu nasoshi na shari'a, tunda Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Dukkan waɗanda suka yi jihadi suka yi yunkuri da jajircewa wajen bin tafarkin mu, to za mu shiryar da su hanyoyin samun yardan mu, abin da duk za su neman yarda Allah ne. To kaga shine sai Allah ya yawa bawa gamdakatar wajen aiwatar da waɗannan gabbai cikin abin da yake neman yarda Allah. Wannan ita ce ma'ana mai kyau wanda malaman sunna na farko da na tsakiya da na ƙarshen zamani duk suka yi haɗu a kanta. Sahabban manzon Allah suka tafi a kanta, tabi'ai da tabi'u tabi'u suka tafi. Amma akwai karkatacciyar ma'ana da sufaye suke bayarwa wanda suke ƙoƙarin su kafa hujja da wannan hadisin wajen aqida ta hululi. Hululi cewa shine bawa na iya zama Allah, Allah ya zama bawa lokaci. Dan suka ce Allah ya ce kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basaruhu, wato Allah zai zama jinka ya zama ganinka, ma'ana wannan idan naka kai ne, wannan ganin naka kai ne, wannan hannun naka kafarka. Kaga wannan mummunan ma'ana ce. Wannan mummunan ma'ana domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala kamili ne ta kowace irin fuska, bawa kuma nakisi ne ta kowace irin fuska. To ta yaya kamili zai zama nakisi? Ko dai an cinciko nakisin ya zama kamili, wanda wannan ya nuna ga wani ya yi tarayya da Allah, ko kuma shi kamilin tawaya ta riske shi, wanda Allah ta'ala tawaya ba ta riske shi. Bayi gaba ɗayan su sunan su al-fuqara, shi kuma shi kadai shine al-gani. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Bayi gaba ɗaya zaman lafiyar su shine su yi barci, shi ko Allah ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Bayi gaba ɗaya sa iya mantuwa, sa iya jahiltar abu, jiya ba su san shi ba yau su sani, su san shi yau gobe su manta. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi. Ubangiji ta'ala baya mantuwa sannan baya jahiltar, ba abin da ke fakuwa a gare shi. La yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. To ta yaya za a yi a ce kamili ya zama nakasashe, ko nakasashe ya rikide ya zama kamulalle? Kuma idan ka ce Allah ya zama kai ka zama shi, abin da kake nufi kenan ɗaya daga ciki. Da haka duk wanda ya faɗa wannan aqidar tabe shi za ku to ya aka yi shi bawa ne ya samu kamalar da ya zama Ubangiji, to daga nan da sai ya zanto cewa ba ruwan shi da mace, ba ruwan shi da ɗa, ba ruwan shi da abinci, ba ruwan shi da ɗakin kwana, ba ruwan shi da bargo lokacin sanyi, ba ruwan shi da ruwan sha ko abinci ko iska shaka. Da Ubangiji duk baya buƙatar waɗannan. Shine yut'imu wa la yut'am, shine yujiru wa la yujaru alayhi, bi yadihi malakutu kulli shay.
Allah.
To amma gashi na buƙatar gyamto tsimman da zai suturce shi.
Bawa yana buƙatar tsumman da zai fice shi a ce masa ya zama kamil sai yana buƙatar tsumma, yana buƙatar mata da za ta yi masa girki ko ta ɗauke masa kewa da daddare, yana buƙatar kaza, yana buƙatar da, yana buƙatar fuskar shaka, yana buƙatar abinci, yana buƙatar muridai su bashi zakka. Dan Allah da shi da muridan ta fuskar kuɗi wa ya fi kamala, shi ko su?
Su.
Inda ta fuskar kuɗi da sun fi su kamala, tunda su suka bayar, shi kuma yi mai. Kuma ka'ida mai bayarwa hannunsa shi ke sama, mai karɓa kuma hannunsa shi ke ƙasa. Babu yadda za a yi mutum ya kawo kyauta zai baka, ya miƙo ka ce yi haka da hannunka ni in yi haka in ɗauka. Ba za ka yi haka. Ai baka san ma lokacin da za ka miƙa hannu biyu ba ma biyu, ka yi ƙasa ƙasa da su, ka ɗan ma karkace haka dan dai ka karɓa. To kaga a lokacin shi ke da wani nau'i na kamala, kai kana da kaskanci. To mutanen da ta waɗansu fuskar kuna da kaskanci a gaban muridanku, shi ke sai ku zama Allah. Wannan gangancin magana ne, Allah ya tsare. Hadisin ya nuna mana tun daga farkon sa har ƙarshen sa ana magana ne ta ɓangare biyu. Akwai al'abd bawa, sannan akwai al-ma'bud shine Allah madaukakin. Dan ya ce ma taqarraba ilayya abdi, kaga abdi ya jingina bawan zuwa gare shi. Kaga Allah din daban bawan daban, sai ya ce bawa na, da bawa da mai bawa. Bawa shine kowane ne cikin mutane, mai bawa shine Allah madaukakin sarki wannan. Sannan sai ya ce wa in sa'alani, kaga hunaka sa'ilun wa hunaka mas'ul. Akwai mai tambaya, akwai wanda aka tambaya. Mai tambaya shine bawa, wanda aka tambaya kuma shine bawa. Sannan wala in ista'azani, akwai al-musta'iz, akwai al-musta'azu bihi. Akwai mai neman tsari, akwai kuma wanda aka nemi tsarin sa. Mai neman tsari shine bawa, wanda aka nemi tsarin sa shine wa? To tunda Allah sai aka roƙa da aka sai ce la uqiyanna ko la in sa'alani a ataitu. Kuma tunda shi aka nemi tsari sai ce wala in sa'azani la u'izannahu. To kaga ashe ɓangare biyu ne, Ubangiji sannan bawa. Kai kuma ka ce sun dunkule sun zama ɗaya, Allah ya zama bawa, bawa ya zama Allah. Subhanallah, wannan mummunar kalma ce. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa. Wannan hadisi rawahu Bukhari. Malaki ma'ana azantu, ma'anar azantu da ya ce azantu bil harb, ai a'lamtuhu bi anni muharibun lahu, zan shelanta masa cewa ni fa mai yaƙasa ne. Wa qawluhu, ko na riga na shelanta masa cewa ni mai yaƙasa ne. Wa qawluhu, ma'anarsa da ya ce idista'azani, ruwiya bil ba'i wa ruwiya bin nun. Akwai ruwayan wala inista'aza bi, akwai ruwayan wala inista'azani, an ruwaito shi ta ruwaya guda biyu. Wa anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala idza ahabba Allah ta'ala al-'abda nada Jibril inna Allah ta'ala yuhibbu fulanan fa ahbibhu fayuhibbuhu Jibril fayunadi fi ahli as-sama inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fayuhibbuhu ahlu as-sama thumma yudau lahu al-qabul fil ard. Wa anhu, ضمير anhu yana kuma zuwa ga Abu Hurairah. Wannan hadisi kuma na Abu Hurairah. An annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da mutum Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa. Kala manzon Allah ya ce idza ahabba Allah ta'ala al-abda, idan Allah madaukakin sarki ya so bawa, nada Jibril, sai Allah ya kira mala'ika Jibril ya ce inna Allah ta'ala yuhibbu fulanan, wato Allah madaukakin sarki yana son wani, fa ahbibuhu, dan haka kai Jibril ka so wannan bawa. Fa yuhibbuhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya so wannan bawa. Thumma yunadi fis sama'i, sannan sai shi mala'ika Jibril kuma ya kira a sama. Lafazin as-sama a nan gurin duk da lafazi ne mufrad, amma yana nufin sammai gaba ɗayan su, ya dullu alal jins wa hiya samawati sab'a. Sai ya kira cikin sammai guda uku gaba ɗaya. Fa yaqulu, yana mai cewa inna Allah yuhibbu fulanan, Allah yana son wani, fa ahibbuhu, da haka ku so shi. Ana magana ne taron mala'iku da ke cikin sammai da ƙasai wanda suke da dimbin yawa, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa fa yuhibbuhu ahlu sama, sai dukkan mala'ikun da ke sammai ɗin nan su so wannan bawa.
Thumma yudau lahu al-qabul fil ard. Sannan sai Allah ya sanya wa wannan bawan karbuwa a ban kasa. Karbuwa a wajen wa? A wajen mutanen kirki. Ba karbuwa wajen mutanen banza ba. A nan karbuwa kullum mu rinka auna ta da cewa akan yi izina da cewa karbuwa a wajen mutanen kirki alama ce daga cikin alamomin da ke nuna Allah yana son bawa. Ba wai kawai karbuwa a wajen mutane ba ya ayyuhan nasu. Domin za a iya samun mutane wanda ba na kirki ba, ga wani ya zama karɓaɓɓe a wajen su, ga wani mutumin kirki kuma shi mutumin banza ne a wajen su, abin zagi ne da cin mutunci a wajen su. Ina ba mu fahimta. Idan mutum Allah ya jarrabe shi a garin da yake da rinjayen kafirai kuma shi ga shi mummuni, shi zai samu karɓa wajen waɗannan kafirai?
Na.
To kin shi da suke ya nuna Allah baya san shi. Ko idan mutum Allah ya jarrabe shi yana zaune a gari da yake da rinjayen musulmi yan bid'a, shi kuma gashi dan sunna, tsammanin ku yan bid'an nan za su so wannan mutumin?
Ba zai yi.
Za su karɓe shi?
Na.
To da ba sa san shi alama ce ta Allah baya san shi.
Na.
Ashe so ko karɓuwa wanda ke zama alama ta Allah na san mutum shine mummunai su soka, ahli sunna su soka. Mummunai su karɓe ka, ahli sunna su karɓe ka. Wannan alama ce ta Allah yana san. Ina fata mu fahimta. Amma dan taron yoyo, taron kafirai ko kuma taron yan bid'a wanda ba su kuma ba sun zo ka wannan ba Allah yana san ka, duk ka ba kuma Allah ne. Ina fata mu fahimta. Dan kar wani ya kawai taro ake so na yoyo jama'a suna bin biyu karbuwa karbuwa karbuwa, wannan kar mutum ya rudu kansa da wannan rudani.
Na.
Dan haka wato sai mala'ika Jibril ya yi shela a sama cewa Ubangiji ta Allah na son wani su so to yuhibbu ahlu sama, mala'ikun da ke sama gaba ɗaya sai su so shi, thumma yudau lahu al-qabul fil ard, sannan sai a sanya wannan bawa karbuwa a sama. Muttafaqun alaihi. Wannan wato hadisi ne da aka yi ittifaqi akan ma'ana Bukhari da Muslim sun rawaito. Wa fi riwayatin li Muslim qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna Allah ta'ala idza ahabba 'abdan da'a Jibril. A wata riwaya ta Imam Muslim, idan Allah madaukakin sarki ya so bawa sai ya kira mala'ika Jibril. A can ya ce na da a nan da a duk ma'anar su dai. Fa qala inni uhibbu fulanan fa ahbib. Allah ya sanar da mala'ika Jibril cewa ina son wani, da haka ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya so wannan bawa. Thumma yunadi fis sama, sannan sai mala'ika Jibril ya kira a sama. Fa yaqulu inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu. Yace da mala'iku Allah na son wani, da haka ku so shi. Fa yuhibbuhu Ahlus sama, sai duk mala'ikun da ke sama su so shi. Thumma yudau lahu al-qabul fil ard, sannan sai a sanya wannan bawa kuwa. Wa idza abghada abdan da'a Jibrila, idan Allah ya ki bawan kuwa sai ya kira mala'ika Jibril. Fa yaqulu, sai ce inni ubghidu fulanan fa abghidhu. Ya Ubangiji, ne fa ina kin wani, da haka wato ya kai Jibril ina kin wani, kai ma ka ki. Fa yubghiduhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya ki wannan bawa. Thumma yunadi fi sama, sannan mala'ika Jibril yake la sama inna Allaha yubghidu fulanan fa abghiduhu. Allah na kin wani, da haka kuma ku ki shi. Fa yubghiduhu ahli sama, sai dukkan waɗanda ke sama su ki. Thumma tuda'u lahu al-baghdha, sannan sai a sanya wannan bawa kiyayya a gaba don to kowa ya sani. Ina ba ta fahimta. To wannan wani abu ne da ya kamata mu yi izina. Ashe idan har muna son karɓuwa, wurin wa ya kamata mu so mu zama karɓaɓɓu? Wurin mutanen kirki ko wurin mutanen banza? Wurin mutanen kirki su ne za mu so karɓuwa a wurin, ba wurin mutanen. Dan mutanen banza sun karɓi wannan shirme ne. Mutanen Fir'auna sun karɓe shi, yanzu Allah kuma ya karɓe shi.
Na.
Fasta kafa qabahu fa afa'u, mutanen su gaba ɗaya sun karɓe shi. Amma ƙarshe aka dammara sun shi da. Wannan bai nuna cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala na wannan da ɗaya kenan. Sannan na biyu, yayin da muke son karɓuwa wajen mutane na kirki din, ba ma bukatan mu faɗa musu cewa ku karɓe mu. Abin da za mu yi shine sai mu kyautata alaƙa tsakaninmu da mahaliccinmu. Allah ɗin shine muqallibul qulub, mai Jirkita zukata ya sa su so abu ko su fi aqallu billah ba cikin abin da ke kusa su. Da haka idan muka nemi yardarsa sai ya fara kelantawa a sama, sai mala'iku gaba ɗaya sun gama son mu a can, sannan kuma a samu karbuwa da ina ba za mu nemi. To kaga ana gurin kenan mutum baya iya sayan soyayyar mutane ko karbuwa a wajen mutane ta hanyar duki. Dan kar ɗan siyasa da ke ba da kuɗi a ta bin ana cewa sai wani dattijan arziki mai kaza mai kaza, kasan ɗan siyasa su ta faɗin kalmomi irin wanda suka ga dama. Wannan ba alama ce ta karbuwa ba, alama ce ta wani mutum yana son kuɗinka kuma ya ga haka ya kamata ya faɗa don ya samu leburanci ya yi, ma'ana ya ci da yawon bakinsa a madadin ya ci da gumin hannunsa, irin yadda Annabi Dawud ke ci da gumin hannunsa. Ya ci da tsinin harshensa da kaifin harshensa da bambaɗancinsa da kuma tsancinsa, zai je bayani gobe kiyama. Ya ai ta zuga mutum, ko mutum ya biya ɗan jarida sai ta zuga a kafofin watsa labarai ya sai filaye. Wannan duk ba ya da alamar karɓar bawa a wajen Allah. Tunda waɗannan da suke bayanin kuɗin lokacin da suke yi sukan kalli a wannan da suke suna magana da yawan kalmomin da suka zuba gwargwadon abin da kai kuma su suka sa a aljihu. Idan abin ya zama da yawa kuma za su yi da yawa, idan abin ya zama kaɗan to kuma za su yi, kuma idan ka hana za su daina, in baka bayar ba kuma dawa ba za su yi. Kaga wannan bai zama alama ta suka kuma dan sai mutum ya rubuta kansa da irin wanda za su ɗan goyon da za su zuga mutum suna masa tumatanci. Wannan ba ya nuna alamar karɓuwa a wajen Allah. Sannan kuma a karan kanka ka riga ka san lokacin da ake maka wannan din, abinda duk suka faɗa ne ba sai ka san ba haka. A zuciyarka tsakaninka da Allah ka san ba haka kake ba, ƙarya ne. Su ce maka sarkin adalci, agogo sarkin aiki, katafila sarkin aiki, duk su wani abin da su faɗa kuma ka san ƙarya ne. A ce Allah ya albarka mana dattijan arziki mai kaza mai kaza, ministan ma'aikata kaza ko gwamnan wuri kaza ko chairman local government ɗin kaza, kuma ka san duk ƙarya ne. To kaga kai da kanka ma'ana ka san wannan ƙarya ne. To kaga wannan ai baya nuna alamar karɓar bawa a wajen Allah madaukakin sarki. Da haka da yayan uwa muna neman yarda ne a wajen Allah ta'ala ba a wajen mutane. Kyautata alaƙa tsakanin mutum da Allah madaukakin sarki shine zai sa zukata su girma. Amma duk wanda aka karɓe shi ba mutanen kirki suka karɓe shi ba, wannan ya zama karɓar banza. Ha kuma duk wanda wato ya sai karɓuwa da dukiyarsa da kuɗinsa, to wanda bata zama karɓuwa irin wanda Allah ke yi hisabi akai ko ya baka matsayi akai gobe kiyama. Da haka ya kamata mu lura da wannan. Wa an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'atha rajulan ala sariyya فكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بكل هو الله أحد. فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال سلوه لأي شيء يصنع ذلك، فسألوه فقال لأنها صفة الرحمن فأنا أحب أن أقرأ بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخبره أن الله تعالى يحبه. Wannan hadisin an karɓo daga ummu na Aisha, Allah ta kare da gare ta.
Amin.
Tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aika da wani mutum ala sariya bisa ga wata karamar runduna. Idan an ce sariya, rundunar yaƙi karama wadda aka shirye ta daga babbar runduna. Waɗansu kuma suka ce rundunar yaƙin da manzon Allah bai shiga cikin ta ba, an tura ta sun tafi. Gazuwa abin da da manzon Allah aka yi, sariya wanda ba da manzon Allah aka yi ba. Gazuwa din ta gazawat, sariya ko jam'in su saraya. Ma'ana dai sariya ana amfani da ita ko dai ga karamar runduna wadda aka ciro ta daga babbar runduna dan su je su yi wani aiki su dawo, ko dan waɗanda za a je a yaƙa dama ba so ake aje su tsokano faɗan sai su taho dan babbar runduna ta tashi daga baya dabaran yaƙi. Ko kuma dama mutanen ba su da yawan da sai an haɗa babbar runduna sai a turo ta karamar runduna ta kai ku je ku ladabtar da mutanen wuri kaza ku dawo. To wannan ita ce sariya. Manzon Allah ya aika da sariya, wata karamar runduna ta yaƙi. Ba a rajulan ala sariya, sai ya tura wani mutum ya ce shine shugaban wannan sariya. Fa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim wa yahtimu bi qul huwallahu ahad. Lokacin da ya zo sallah, karatun da yake a cikin sallarsa sai ya cike da qul huwallahu ahad. Ma'ana bayan ya karanta Fatiha, ya karanta sura, surar da ya so ya karanta, To baya ruku'i sai ya cike kuma da qul huwallahu ahad. Haka idan ya sake tashi wata raka'a ya karanta Fatiha da wata sura da ya so yayi, sai kuma ya cike ne da qul huwallahu dan ya ce fa yahtim, ya nuna ita ke zuwa ƙarshe ne. Falamma raja, yayin da waɗannan sahabbai suka dawo, zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka tambayi manzon Allah tsira da amince tabbata gare shi, ga wannan mutum kullun ya zo mana sallah abin da yake ya halatta ko bai halatta? Fa qala, sai manzon Allah ce saluhu da irin shi ne sallallahu alaihi, ku tambaye shi dan me yake yin haka. Fa sa'alu, sai suka je suka tambaye shi me yasa kake yin haka? Fa qala li annaha sifatu Rahman, sai ce dan qul huwallahu ahad sifar Allah ce, ma'ana ta ƙunshi sifofin Allah. Qul huwallahu ahad, ma'ana lafazin ahad ya fi ƙarfin ma'ana sama da wahid. Dai idan ka ji an ce wahid to ya yiwu a sami salim, sadis, rabi, khamis, sadis, sabi ila akhirih. Amma ahad wato wanda bai da nabi kenan, ɗaya ɗaya shine Allah ahad alladhi yattasifu bil wahdaniyyati mutlaqa, wanda ke da kadaita ta kowace fuska. Allahu samad shine Allah wanda ke as-samad, ma'ana allazi yuqsadu inda qada'il hawaij, wanda shi ake nufata kai tsaye idan ana neman biyan buƙata. Mutan sama da mutan ƙasa, mutan ruwa da mutan fako, duk shi suke neman agaji a wajensa. Dukkan halittu gaba ɗaya suna da bukatuwa zuwa gare shi ne as-samad. An gane ku? Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba ko ba haife shi, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, baya da sa'a. Dukkan mutum a duniya ko an girme shi ko ya girma ko kuma yana da tsara. Kalmar lam yalid ta nuna bai haifa ba, yani laysa lahu far'un, wa lam yulad yani laysa lahu asl, wa lam yakul lahu kufuwan ahad yani laysa lahu man yukafi'uhu wa yunaziruhu. Ma'ana dukkan mutum ko halitta ko dai wani ya girme ka ko kuma ka girme wani ko kuma wani ya zama, idan wani ya girme ka to wannan ne girme ka shine asali, kai kuma kai ne reshen. Idan ka girme wani to wannan da ka girma kai ne asali, shi kuma shine reshen ka. Idan tsaran ka ne kun yi tarayya da juna. To idan wani ya zama asali ka zama reshen sa, ko kai ka zama asali ya zama reshen ka, ai tsakanin reshe da asali akwai dangantaka, akwai kamanceceniya. Wani lokacin sai ya kama an tsaga. To Allah ɗaya ɗaya sa ta hana ya samu asali ko reshe, shi kaɗai yake laysa lahu aslun wala far, sannan bai da kini ko tamfa, subhanahu wa ta'ala. Ina fata mu fahimta. To kaga abin da ta kunsa kenan, sifatul Rahman. Yace abin da yasa yake son wannan sura, sifatul Rahman. Yace fa ana uhibbu an aqra, da haka sai nake son in rinka karatu da ita, in rinka karanta ta cikin sallata. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce akhbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbu, ba shi labarin cewa Ubangiji ta'ala yana son shi. Ashe ɗaya daga cikin alamomin kana son Allah, a ga kana son siffa daga cikin siffofin Allah, tabbatarwa Allah siffa daga cikin siffofinsa, wato baka kore masa mutum. Ina fata an fahimta, domin wanda ya kore siffa daga cikin siffofin Allah yana son Allah kenan. Domin lokacin da ya kore abin da Allah ya tabbatar wa kansa, ma'ana shi Allah ya tabbatar wa kansa dan dacewarsa da siffa, kai kuma da ka kore kana ganin bai dace ba. To yayin da ka kore kuma kaga dole ka replace din abin da ka kore da wani abu sabo. To wannan sabon da ka kawo kuma wa ya faɗa ma dacewarsa ga Allah? Shi ne haɗarin da 'yan bid'a cikin su sani. Ina fata an fahimta. Da haka dai idan mun bi wannan babi, ko shakka babu hadisan da ke ciki da ayoyin da aka buɗe da su suna nuna mana alamomi na abin da mutum idan yayi zai zama wato Allah madaukakin sarki, alamar yana san Allah, sannan da yadda ko mutum zai ƙoƙarin ya jawo wa kansa san Allah. Da yadda zaka ƙoƙarin jawo wa kansa san Allah shine aikata ababen da hadisi suka yi ishara, wato aikata farillai, ƙoƙarin nafili, wannan duk zai jawo wa mutum mai son Allah. Sannan aljihadu fi sabilillah, sannan nuna izza ga kafirai, sannan nuna tawazu ga mu'minai da sauran ababai da muka kidaya wato ainihin a cikin hadisi.
Kuma sannan wannan hadisi na nuna mana a fikihanci cewa ashe babu laifi mutum dan ya karanta sama da sura ɗaya a cikin raka'a guda. Ka haɗa sura biyu, sura uku a cikin raka'a guda, wannan ba kai laifi. Ina fata mu. Sannan kuma babu laifi dan mutum ya yi maimaita sura a cikin dukkan sallolinsa. Da ya Fatiha ya karanta wata sura, ya sake yin Fatiha a raka'a ta gaba kuma ya sake maimaita wannan sura. Sannan sai babu wani laifi a kansa. Ina fata mun fahimta. Sannan kuma babu laifi wato a cikin raka'a farko idan na karanta sabbi hisma rabbikal a'la, a raka'a ta biyu kuma in karanta amma ya tasaaluna, ban yi laifi ba. Ba lalle ba ne ba in karanta wata sura da take ƙasar sabbi hisma rabbikal a'la. Ta yaya za a fahimci haka? Tunda dai kullum sai ya cike da kul huwallahu ahad. Kaga wannan ƙasar kul huwallahu ahad kuma surori nawa ne? Biyu ne. Zai yi su kadai ta karantawa? Ai da sahabban su ba. Lalle ya riƙa karanta waɗansu surori ne da suke saman waɗancan. Wani lokacin kuma zai iya ya karanta waɗancan. Akwai ihtimalin duka guda biyu. Da haka dan mutum ya karanta sura a raka'a farko, a raka'a ta biyu ya karanta wani ta tsara wannan zama sama a cikin Alqur'ani, wannan bai laifi. An gane ku? Sannan kuma akhbiruhu anna Allah yuhibbu. Wato ya nuna idan mutum na yin abu dan Allah dan sai Allah madaukakin sarki ya so. Muttafaqun alayhi. Babu tahzir min iza'i salihin wa dha'afati wal masakin. Babin da yake jan hankali ko gargaɗi dangane da cutar da salihan bayi. Salihi mace ko namiji ka cutar da shi. Cutarwa ta fuskar magana ko aikinsa. Cutarwa ta fuskar magana, ko kai masa kage, ko kai masa sharri, ko ka yaɗa jita-jita game da shi abin da ba ka tabbata kai. Wanda yau ya zama ruwan dare a wajen mutane. Wa dha'afat, cutar da mutanen da suke masu rauni su da adda'af. Masu rauni ta fuskar kasancewa su talakawa, ba masu kuɗi ba, ba masu mulki ba, ko masu rauni ta fuskar nakasa, wato ba su da lafiyayyen ga ko mutum ya cutar da su. Wal masakin da talakawa. قال تعالى: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. وقال تعالى: فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin suratul Ahzab ya ce: wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minat, waɗanda suke cutar da mummunai maza da mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da sun yi laifin da za a cutar da su ba, faqad ihtamalu buhtanan, to hakika sun ɗauki zunubi na buhtan, shine kirkira, wa isman mubina, da laifi mabayyani. Wanda duk suke cutar da mummunai maza ko mummunai mata bi gairi maktasabu, ba tare da sun yi abin da za a cutar da su. Wannan ya nuna ashe mutum na iya yin wani abu a cutar da shi. Ina ba za mu fahimta. Da idan mutum ya yi abin zargi a shari'ance, akan yi zargin sa, akan kuma kausasa harshe kila wajen zargin. To sa'ilin nan siffar mummunanci ba ta kare masa zargi ko kausasa harshe a gare shi idan ya yi laifin da ya kamata a yi mai a kausasa harshe a gare shi. Eh, mummuni ne, amma za a iya cutar da shi da baki, saboda bai yayi abin da za a cutar da shi. Kamar mutum ya yi abu na fasikanci, a zo ana ce masa fasiki. Kalmar fasiki duk wanda aka faɗawa zai so ta?
Na.
An cutar da shi. To amma ba a yi laifi ba in yayi abin da ke na fasikanci. An gane ku? Kamar waɗanda Allah madaukakin sarki yake cewa wanda zina da mun musulata sun ba da ya tabi ya zuwa su gada fajin dogo tamanin da jalda wala taqawlu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. Kaga ai abu guda uku ne, ai musu bulala 80, kar a sake karɓar da su kuma sunan su fasiki. Kuma yake ba za a kawar da wannan ba illal ladina tabu, sai in sun tuba. Ma'ana matuƙar ba su tuba suna da sunan su ne fasikai. To kaga kalmar fasikanci akwai cutar su. To amma iktasabu shay'an istawjibu bihi hadha al-lawm wa hadha al-dhanb, akwai abin da suka aikata wanda ya jawo musu a zarge su. Da haka Allah ta bigire muktasabu, cutarwar sai in ya zanto ba su laifi. To duk wanda ya cutar da bambane mace ko namiji ba tare da sun yi laifin da za a cutar da su ba, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hakika sun jawo kansu nauyi na buhtan, buhtan kage wa ismun mubina da laifi mabayyana. Sannan Allah ce fa amma yatima fala taqhar, amma maraya kada ka rinjaye shi akan haƙƙinsa, wato ka ci za ka ƙwace masa haƙƙi.
Wa amma sa'ila fala tanhar. Amma wanda zai tambayar ka, kar ka ce zaka masa tsawa, wato kar ka ce zaka masa. Lafazin as-sa'il a nan gurin ko dai zanto as-sa'il al-mustarshid, mai tambaya wanda yake neman shiriya, neman shiriya ta fuskar addini ko neman shiriya ta fuskar duniya. Neman shiriya ta fuskar addini, me hukuncin kaza? Da Allah me hukuncin kaza? Mutum ya aikata kaza, me laifin da ke kunshe cikin kaza? Wannan mai tambaya to shi ne fula tana kar ka masa tsawa. An gane ko? Ko mai tambaya ta fuskar duniya, mutum ya bata yake tambayar ka wata hanya zan mai je wuri kaza, ko ni ba ko da na shigo ina ne unguwa kaza, sai da Allah ka ka dame ni, a'a sai ka shirye ka zuwa wannan wurin. Duk wannan asa'il ko kuma zan to asa'il ana nufin wanda zai zo roke ka wani abu na kuɗi. Aya na iya ɗaukar wancan, tana iya ɗaukar wannan. To idan ya zo ana nufin wanda zai tambaye ka taimako, to wannan kamar yadda na sha faɗa a cikin wannan karatu ko waɗansu karatuka da ba wannan ba, cewa shari'a ba ta yadda mutum ya zama mai roƙo ko mai bara da zai rinka roƙon mutane wani abu ya nace musu har sai in akwai larura guda uku wanda na sha faɗa a cikin karatu. To wannan in mutum yana ɗaya daga cikin larurorin guda uku da aka yi izinin mutum ya iya roƙo saboda su, to shine za a kafa hujja da cewa wa amma sa'ila fala tanhar. Amma in mutum baya cikin su, dan an zarge shi lokacin da ya bara ko wala ba ya laifi ba. Wa amma al ahadith fa kathira. Malati hadisan da za su shiga cikin wannan babin suna da yawa. Minha hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu fil bab qabla hada. Na farko dai akwai hadisin Abu Hurairah wanda yake cikin babin da yake kafin wannan, man adali waliyan faqad azatuhu bil harb. Tunda an ce mu'mini ne, kaga a nan Imam an-Nawawi yana so ya ce mana al-mu'minina wal mu'minat dukkan su menene? Awliya'ul lahi ne, waliyan Allah. Sannan kuma minha hadithu Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu sabiq fi bab mulatafat al-yatim. Cikin hadisan da za a iya kafa hujjar su a wannan babu akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas wanda ya riga ya gabata a babin da ya wuce, babin mulatafatil yatimi, babu mulatafatil yatimi. Qaulu sallallahu alaihi wasallam, da yadda manzon Allah ya ce da Abubakar, ya Aba Bakrin la in kuntum laqad asbabta rabbak. In har ka fusatar da su waɗansu mummune ne, to ka tabbatar ka fusatar da Ubangiji. Ma'ana kar ka cutar da uwan mummuni, ga idan ka cutar da shi, ka kai masa kage ko zargi ko wata bakar magana da ba dalilin da zai sa a faɗa masa a shari'ance, sai ka faɗa sai ya cutu akan haka, ya ji haushi ya fusata, to Ubangiji ta'ala ka fusatar da Ubangiji da wani kamar yadda manzo Allah faɗa sai da Umar. Mun karanta wannan aya. Wa an Jundub ibn Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man salla salat as-subh fa huwa fi dhimmati Allah فلا يطلبنكم الله من ذمته بشيء فإنه من يطلب من ذمته بشيء يدركه ثم يكبه على وجهه في نار جهنم. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jundub ibn Abdullah, Allah ya kare da gare shi.
Amin.
Jundub ibn Abdullah ya ce manzo Allah ya ce man salla salat as-subh, wanda ya sallar asubahi, fa huwa fi zimmatillah. Wannan kam yana cikin amincin Allah, yana cikin lamuni na tsaron Ubangiji. Allah ya ba shi garanti, yana cikin garanti ɗin Ubangiji. Wannan na nuna falalan sallar asubahi. Wala yatlubannakum Allahu min zimmatihi bi shay. Kar ku yadda Ubangiji ta'ala ya neme ku a cikin zimmarsa da wani abu da ba ku yi ba. Wani abu da ya ba da garanti din wanda yayi zai samu kaza, kuma Allah ya neme ku a wajen ba ku yi ba. Cikin dangin abin da suke wajibi. Fa innahu man yatlubu min zimmatihi bi shay, wanda Ubangiji ta'ala ya neme shi cikin wani abin da ya ba da tabbas din tsira in aikata shi, mutum bai ba yudriku, in dai mutum bai yi ba, Allah madaukakin sarki zai riske shi duk inda ya je, ba zai guje wa Ubangiji ba. Sun mai kumbahu ala wajhihi fi nar jahannam, sannan da ya ƙarshe ya kifar da shi akan fuskar cikin wutar jahannam. Allah ya tsare.
Amin.
Wannan hadisi alaka da wancan babu, abin da Imam Nawawi yake so ya ce, dangin ababai da Allah ya wajabta wanda mutum bai yi su ba, to Ubangiji ta'ala zai bi ya kama su dan me yasa bai yi ba. Dangin ababai da ya haramta, Mutum ya aikata, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai bi ke kama shi dan me yasa yayi, kuma ƙarshe zai kifar da shi cikin wata jahannama. To cikin dangin abin da aka wajabta maka akwai tsarewa mummuni mutuncinsa, dukiyarsa, jininsa. Cikin ababen da aka haramta maka, an haramta maka cutar da mummuni. Yayin da ka cutar da shi, faɗin wannan hadisi zai shafe ka. Abin da babu nauyi yake so zuwa. To ina ganin saboda yadda lokaci ya samu da ta nan gurin, abin da muka faɗa zama daidai, Ubangiji ta Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure ko Ubangiji ta Allah ya yi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta. Da tambayar farko na cewa mutum ya sa sunansa ɗansa suna Abdul Wahid ko sai dai Abdul Ahad. Kowanne ya tabbata, Al-Wahid suna ne daga cikin sunan Allah, haka Al-Ahad suna ne, kowanne aya ta Allah, qul huwallahu ahad. Liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Al-wahid suna ne, al-ahad ma suna ne. Cikin sunayen Allah, saboda haka duk wanda ka sa ya halatta yanzu mutum duk lokacin da ya yi sallah da ya karanta sura cikin gurbin Allah, to ai da bai halatta ba da manzo Allah ya hana, kuma bai ce wannan kususiya ce mutum mutum ba, ba kususiya ba ne, kuma har da ya wannan bayanin. Na ce Allah ya gafarta mana game da ayar adillatan al-mu'minin Allah ta kafirin. Yace da yawa daga cikin ma'aikata mummunai za ka samu suna aiki a kamfanoni galibi kuma na da kafirai a sama, kuma aka sami matsala ta nuna bambanci tsakanin arna da musulmai da neman wulaƙanta musulmai, kuma galibi idan mutum bai yi yadda suke so ba zai iya rasa aikin. Ya ya kamata yi? Wannan ba haka ya kamata ya zama ba, sai hakan ya zama a sakamakon sakacin mu. Mai rauni da ya samu kansa ya je ya aiki da ƙarƙashin kafiri ba haramun ba ne, kuma dole duk wanda kai aiki da ƙarƙashin ka akwai nau'i na kaskanci, amma tilas da kai ka rana mai fatan ka samu canji wata rana ka fita daga cikin wannan hali. Sannan kuma abubuwa da su kafirai sun suke yi idan suna da kamfanoni na musgunawa musulmai lokacin da suke aiki a wajen, wannan ɗan launin mu ne jawo wannan. Raunin mu ta fuskar gwamnatocin mu. Yanzu misali da aka ce an yi kamfanoni a Kano, ai bai kamata ba a ce wasu an ɗauki wani lebura daga wajen Kano ko Jigawa ko Katsina, sai an ɗauko leburan da zai aikin leburanci a kamfanin da aka gina a Kano, a ɗauko shi daga jihar Plateau, wani arni daga Plateau, wani arni daga Akwa Ibom, wani arni daga Ekiti, zai yi zo ya leburanci a Kano. A Kano ba leburanci? To amma gwamnatin jiha ce take da ikon ta tsaya da baiwa kamfani sharaɗi lokacin da zai buɗe kamfani a nan. Dan dole sai da izinin gwamnati, tun da lafiyar gwamnati. Dole ne ka ɗauka cewa babu yadda za a yi ka ɗauki wani ma'aikaci sai wanda babu shi a Kano. Tun daga lebura har zuwa waɗanda suke injiniyoyi. In babu daga Kano sannan ka kawo daga wani. Amma matuƙar akwai asalin ɗan Kano ko ɗan Jigawa ko ɗan Katsina, to ba mu yadda ba ka zo ka ɗauko wai lebura ko mai gadi ma a ce ba za a ɗauki ɗan Kano. Wannan ai wulakanci. Ba wani gwamnatocin mu kamar da na faɗa masu rauni ne. Wato mu a garin su zuwa na arna sai su wulaƙanta. Babu yadda za a yi ka je ko gadi a baka ilimi. Sai an san ilmu babu wani wanda zai gadi kafin kai a baka. Babu yadda za a yi ka je a baka aikin leburanci a wani kamfani wato a jihar Plateau matuƙar ba kai arne ba ne, ko a jihar Benue matuƙar ba arne ba ne ko wannan jiha, ko a jihar Delta ko wani abin da sauran. Amma su sun zo nan su suka kamfanoni. Idan ka ɗauki kamfanonin sa a duk leburorin da ke cikin galibin su arna ne, kuma wanda rikicin da aka wannan zuwa gudu. In ka ɗauki waɗanda suke nan dakata galibin su arna ne.
Kaga wannan shine sakaci ta fuskar gwamnatocin mu. Su za su nemo wa mutane su mutu. Kaga waɗansu kamfanoni suna hana mutane zuwa sallar juma'a. Ko su sa mutane su rinka jami'in azhar da la'asar kawai ba mutum da ya ba ruwan sama aka yi. Saboda su suna son kada production ya ragu. A ce da an jima ka tafi azhar, an jima kuma ka tafi la'asar, ya haɗa minti 15 ko 20 da na azhar, minti 15 ko 20 na la'asar, wannan inda aiki za a yi limit nawa za a samu. Kaga wannan ko shakka babu kamar yadda na faɗa, wallahi laifi ne na gwamnatocin mu, kuma sai Allah ya tambaye su gobe kiyama. Duk jihar da ba ta yi tsarin da za ta kare martaban mutanen ta ba, a ce an zo an buɗe kamfani a Kano ko an buɗe kamfani a Jigawa in akwai, ko a Katsina ko a abin nan, kuma a ce ana wulaƙanta musulmi da ke aiki a wannan aiki, a wannan launi ke da wannan fuska. Launi ta fuska ta biyu shine wato san jiki irin namu za ka samu daga cikin leburorin mutum wanda suke aikin ba wanda yake da juriya da zai iya tsayawa ko amana ma sai yan kaɗan. Saboda haka wato samun kanmu da muka cikin gaskanci, mu ne muka kin aiki da dokokin Allah na san junanmu, ƙaunar junanmu, tsare mutuncin junanmu tun daga saman mu har ƙasan mu, to sai muka zama araha a wurin kafirai, suke wulaƙanta mu a cikin garurukan mu, balantana kuma in mun je garin su. Su samu ɗaukaka a garin su, mun zo garin mu kuma su samu ɗaukaka, mu kuma muna kaskanta. Yake cewa ‘yan bid'a da wannan hadisi suke wannan suna amfani da wannan hadisi wajen bayanin akan cewa wannan tambayar ba ta fito fili ba, wanda yake da tambayar sai ya fito da ita, wata yellow ɗin takarda ce ya fito da ita fili, ban fahimci tambayar sa ba. Za a iya kafa hujja da maganar kafiri in ta yi daidai da tauhidi? A maganar kafiri ba ta zama hujja. Sai bayan an kawo hujja da Qur'ani da hadisi sai a ce kuma kafiri kaza ma ya ce kaza. Ya za mu mai da maganar sa hujja? Sai dai shi mu kafa kansa, mu kafa masa hujja da maganar sa, tunda shi bai da Qur'ani da hadisi. Matsayin karanta littafin qawaidi, ganin cewa a cikin an ƙayyade siffofin Allah guda bakwai, kuma ga shi yau mun ga wata sifa daga cikin siffofin Allah. Kamar maganar ɗan bid'a bid'a haka. Ma'ana dai qawaidi littafi ne da ya ƙunshi bayanin tauhidi, amma ba a tafarkin Ahlus sunna. Ka gane wannan. Kasancewar yayi daidai wuri ɗaya, ka je ka bi shi kaga yayi kuskure waje goma. To don ne zaka hukunta shi da daidai ɗaya ɗin ko da kuskuren goma? Qawaidi littafi ne da yake bayanin tauhidi, amma ba a matafiyar Ahlus sunna ba, a matafiyar sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in ba, a matafiyar su Imam Malik, su Imam Shafi'i, su Imam Ahmad bin Hanbal. Kenan ka fahimci wannan da qawaid da Hayatul Islam da Ummul Barahin da Jawharat Tauhid, dukkan suna bayanin tauhidi, amma ba a tafarkin Ahlus sunna wal jama'a, a tafarkin ash'ariyya yan bid'a. Kenan ya rage naka kai ko kar kai kuma. Tambaya ta ƙarshe, wannan yana magana akan cewa mai ra'ayin Ahlus sunna dangane da shari'a da ake a wannan jiha tamu, domin ranar da gwamna ya rantsar da kwamitin Hizba mun ji an ambaci sunayenku, amma ga shi ba a yin shari'a, amma ba ku yi mana bayani ba. Ina jin bai ji bayanin ba ne ba. Sai ne makasar ya ji. Na. Eh?
Sallallahu
Shi matafiya. Bayan ya yi raka'a biyu ya zauna za su zauna ne.
wannan ya tsakaninka da Allah ya faru ne ko kai ne ka sura tsakaninka da Allah
Ya wa yanzu a zuwa kai.
ya faru ne ko kai ne ka sura?
Ya faru shi ne tambaye ne.
Matafiyi ne yake wa mutane limanci, sai ya raka a ɗaya. To cikin mamudinsa akwai ƴan gida, da ya raka a ɗaya ya tashi ta biyu a lokacin ta warware. To sai ya jawo wani domin ya yi istikhlafa. Da ya jawo wani domin ya yi istikhlafa, shi kuma sai ya yaya ƙarasa. Ba nan ka tsaya ba?
Sai ya ci gaba da sallah.
Ƙarasa.
To za su zauna ne bayan ya raka'a biyu matafiya.
Tutuwa.
Mai zaman gida ya ja.
Shi wannan wanda zai zauna ne sai bayan ya fito ya fito na zai.
Ka ga wannan tambayar ta mai sauƙi a bincike, ba ta cikin tambayoyi masu wahala, har ma ta ɗauka wannan tana cikin masu wahala. Ka gane ku? Lokacin da kuke bin limamin sallah, sai alwalarsa ta warware, sai ya jawo wani dan ya ci gaba. Wannan da aka jawo dan ya ci gaba ba dole ba ne ka bi shi. In ka ga dama ka bi shi, in ka ga dama ka saka shi, ka da duk sallah ka yi. Ba wanda ya ba sai ka bi shi. Shi wanda yake dole ne ka bi shi alwalarsa ta warware. Da aka yi tafiya. Ya ƙyale ka da yancin ka. Dan haka a nan gurin ya halatta lokacin da ya jawo wani jama'a suna ganin su ka bai musu ba, su kuma su tura wani. Wancan ya ta yi kadai, su kuma ga suna bin wannan. Me da rikici a ciki? Kaga a nan gurin ina yin ƙasar dama shi ne limamin da alwalar su da rawar sai ya fita. Da ya tashi jawo sai jawo ɗan gida, na ranar ɗan gida ya ce kayan zamana. Idan zan tafi tare kadai ba ruwa na da shi, ba bai shi ke ba dama. Zan ƙara fita in yi sallama shikenan. Shi kawai je cika shi da mutanen gida. Kaga ai abu ne sun sauƙi. Na. Ban ji ba. Ba tare da yayi ba. Ya bar wajibi, ta da ikama wajibi ne, amma ba dukkan sallah ba ne wanda za a ce in babu shi babu sallah. Sallar sai amma ya sabo, ya saba wa Ubangiji da bai ikama.
Ana wajen bayanin da kai na azan cewa mutum zai cika farillai da kuma nafilfili, sannan zai samu kusanci da Allah, Allah ya kai shi. To sai malam yake mutum zai yi salloli guda biyar. Ba wajen bayanin malam bai ce yi su cikin jami'i. Wasu za su iya ɗaukar cewa
A ai tun lokacin da ba babin sallah ne da haka ba zan je yi ta yin tafasil na sallah.
na.
Idan mun zo babin cewa sallan jami'i kuma wajibi to wannan kuma ai. Idan wannan ne kowace jumla idan kace za ka zage gindin karatun su zai ruwa a cikin ba zai kare. Amma za ka faɗi abin da ya fi fitowa fili na hukunce hukuncen hadisi. Amma ba kowane irin abu da ya shiga cikin lokacin. Kai kana nufin ka ce yi salloli guda biyar kuma cikin jam'i. Ai kuma sai ka zo ka ce sai fa in ba ya da lafiya, sai fa in mace ce. Kan ka shiga bayanin hukuncin sallah. Da kowa da kowa sallar jami'i ta zama wajibi a kansa. Amma hadisi ya shafi kowane musulmi, mace ko namiji, mara lafiya ko mai lafiya, mazaunin gida ko matafiyi, ana ruwa ko ba a ruwa ya shafi mutum. Maganar sallah ta shafi kowa. To amma idan ka ce cikin jam'i kaga ta shafi wasu ne banda su. Kaga a nan gurin kuma ko dai ka yi bayanin su duka ko kuma ka yi bayanin rabi. Za a bi ka bashin bayani. Kaga ba zai yi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Na. Kai ba za a ansa tambayar ka ba. Kwanaki na baka kasa na ce ka baiwa waɗancan su yi rikodin ka hana.
Allah da jari.
Ba zan ansa ba. Allah ba zan ansa ba. Allah.
La gajiya nake bayarwa.
Na'am. Ko mene ne? Akwai me? Wajen ɗaukar karatu. A ba daidai ba ne ko mutum idan ya je zama cikin ɗan uwansa ko musamman zama na ɗaukar gini ya ce zai zama irin wanda ya gabata. A ya zama wanda ba zai cutar da mutane. Shi ba zai cutu ba ko ba zai cutar da wani ba. Bisa ga ka'idar la darar wa la dirar.
Da
Idan ya ce sai ya bubuɗe kafarsa kamar yadda yake zaune a gida a fara kaga zai cutar da wani. Wani zai cutar da gudu sai kafa dan nau'i ne na wulakantarwa ko rashin kimantawa. Haka wani zai ji kare na kana nan su da to wannan bai dace.
Kuma a majalisar ilimi ya kamata mutum ya zauna. Wani kuma yana son sai ya sake a wurin zama. Shi kuma zama na sakewa ya danganta rashin yawan jama'a ne zai sa ka sake. In an takuru da yawa dole ba za ka saka sake ɗin. Amma take haƙuri bisa ga haka. Wani ƴan kuntuna ne da an jima kowa ya sake. Da kuma tunda Allah ya ce idan kan da kuma fafsa wasu majalis, idan kan da kuma fafsa wasu majalis fafsa. Sun sai na in ka yalwata wani shi da kuma Allah zai yalwata maka. Haka mutum Qur'ani yake, to kuma mutum ya yalwata wani. Amma mutum ya irin gugu ta mara kani din da ya bambake haka kaza ba daidai ba ne ba a wurin karatu.
Ko in miƙe ƙafafunsa.
Bai ko ce dole sai ya miki gaban magana ta ƙarshe wannan wanda yake magana akan cewa ba a shari'a a Kano kuma an sa sunan wannan ina jin bayani ya riga ya gabata daga baya. Shi ma dai kawai tsokana so yake ai wata magana da yake son a yi kuma ba za a yi da mutum. Amma dai duk wata magana da ya kamata in faɗa ga wannan na riga na faɗa.
Domin alƙawarin
Sannan kuma ba a shari'a laifin waye?
gwamnati. Kowa yana da Laifin hukuma ne.
Laifin waye da ba a shari'a.
Laifin hukuma.
To a bambance ranar tashin kiyama.
Laifin hukuma ne.
A bambance ranar tashin kiyama. Wato game da batun shari'a, wato abin zai baka tsoro ƙwarai da gaske.
Eh.
Har yanzu idan ma mutum ya zo yana ce mun a je a yi rigima a shari'a sai wani ka kasa su. Duk wanda suka fi kowa rigimar a yi shari'a mun gan su a cikin harkar wannan ko ba ma sa san yanzu ka zanto cikin waɗanda za ka cewa gwamnati sai an yi shari'a. Wanda suka fi kowa zagin Kwankwaso da su yanzu ake duk abin da ake kuma ba sa cikin waɗanda suke dole sai an yi shari'a. Abin yana da ban tsoro. Yanzu ya kai matsayin da sai ka kasa ma gaskata wanda za ku tafi da shi wai ku yi tafiya da za a kai gari. Duk wanda suke taratsi da ba duk suna nan da ransu, duk suna nan a cikin gwamnati. Allah zai riba su. Wata rana kawai. Wani yanzu ba za su. Salamu alaikum.
Ya, laifin hukuma.